Yaghsiluhu ghaslan wa ghuslan, wa huwa tamamu ghasl al-jasad kullihi. Idan aka ce al-ghusl a lugha ta Larabci, masdar ne, ya samo asali ne da ghasala shay, cewa ya wanke abu, ya ghasiluhu, yana wanke shi, ghaslan, wankewa. Kalmar ta samo asali ne daga ghaslan ko kuma ghuslan, a yi ma ghainun fataha ko a yi mishi dhamma. Wa huwa tamamu ghasl jasadi kullihi, shine cikar wanke jiki gaba ɗaya. Shi aka ce ma al-ghusl a lugha ta Larabci. A shari'a, idan an ga ce al-ghusl, ana nuhin ta'mimul badani bil ma'i aw isti'malu ma'in tahurin fi jami'il badani ala sifatin makhsusatin ala wajhi ta'abbudi lillahi subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce al-ghusl, shine ta'mimul badani bil ma'i, haɗa jiki da ruwa, ko kuma isti'malu ma'in tahirin, yin aiki da ruwa masu tsarki, fi jami'il badani, a jikinka gaba ɗaya, ala sifatin makhsusa, akan siffa keɓantatta wanda ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala wajhi ta'abbudi lillahi ta'ala, akan kuma huska ta bauta ma Allah madaukakin sarki. Abinda malla yake nuhi da wannan babi, zai mana bayani game da al-ahkam allati tata'allaqu bil ghusl, hukumce hukumcen da suna da alaka da wanka, da abubuwan da ke sababar da wanka, wa adabihi, da kuma ladubba na wanka. Malamai suka ce akwai hikima wadda Allah Maɗaukakin sarki ta wannan hikimar ce shar'anta mana yin wanka. Wa min rahmatil hakimil khabir, yana daga cikin rahama ta wanda yake alhakimul khabir. Allah Maɗaukakin sarki shi ne alhakim, shi ne alkhabir. Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta muna wannan wankan ne, cewa idan janaba ta sayi mutum ya yi wanka, ko kuma idan al'ada ta ɗoke a yi wanka, ko kuma idan jinin biki ya ɗoke a yi wanka. Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana wannan wankan ne, allazi, wanda wankan, yu'idu ila aljasadi quwwatahu. Wannan wankan da aka ce ka yi, daga cikin hikimar da yasa aka ce ka yi wankan, wankan yana mai kasan ma jikinka ƙarfi. Da ka yi wanka yanzu ƙarfin jikinka zai yi, zai dawo. Wayan shaƙu dawratu dami fi jismihi, kuma zai sanya nishaɗi, jini zai zagaya da kyawu a cikin jikinka. Fa ya'udu ila nishatihi, sai ya zamanto da mutum ya yi wankan na janaba, sai nishaɗi ne ya dawo, ƙarfin jikin shi ya dawo. Abubuwa da yawa Allah yana shar'anta muna waɗanda a cikinsu akwai hikima wa asrar, akwai sirrurruka a ciki wanda wasu mun gano su, wasu ba mu gano ba. Abinda ake so ko shi kai fatan Allah ya datar da kai da fahimtar hikimar da ta sa Allah ya ce a yi abu kaza. Sannan in ka fahimci abin ka gano, wal imanu biha, sai ka yi imani da wannan abin. Wanka ko kuma idan aka ce aljanabatu, idan aka ce aljanaba, janaba ita kuma alhadath almujibu lil ghusl, hadathi ne wanda yake wajabtar da yin wanka, ko kuma wata siffa ce alqa'im wadda take tsayuwa ta hana ma mutum aikata aikin da an ka shar'anta tsarki a cikin shi, sai lokacin da ya gusar da ita wannan janabar sannan ya aikata wannan aikin. Wannan wanka na janaba yana da hukunci. Wal ghuslu wajibun, wanka wajibi ne. Idza wujida sababun liwujubihi, idan aka samu sababi wanda yake wajabtar da wankan. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗar Allah madaukakin sarki, wa in kuntum junuban fatahharu. Allah ya ce idan kuka kasance masu janaba, fatahharu ay faghtasilu, idan janaba ta same ku, ku yi wanka. Tunda Allah ya ce fatahharu, umarni a wajen Allah yana hukumtar da ni wajabci. Da haka wanka wajibi ne idan aka samu sababi wanda yake wajabtar da shi. To me yake wajabtar da wanka? Na farko, khurujul mani min makhrajihi, hitar mani daga mahitar shi. Amma nan wa yushtaratu, an sanya sharaɗi, an yakuna dafqan bi ladhatin min dhakarin aw untha. Cewa sharaɗi ne an yakuna dafqan, ya zamanto maniyin tunkuɗuwa ne yayi, bi ladhatin, ta hanyar jin daɗi, min zakarin, daga namiji, aw untha, ko mace. Ma lam yakun na'iman, matuƙar dai mutum ba kwana yake yi ba. Idan kwana ne, fala tushtaratu ladha, na a wajen kwana ba a sharɗanta me ba, jin daɗi ba. Idan mutum kenan ya yi mafarki sai ya yi maniyi, wannan babu sharaɗi na mi sai in ya ji daɗi a cikin wannan kwanan nashi. Amma in ba wajen kwana ba ne, to akwai sharaɗi an yakuna dafqan biladhatin min zakarin aw untha, sannan wanka ya mi ya wajaba. Domin akwai maniyin da suke cewa hukuncin shi ka hito banza, wanda wannan ba wajabtar da mi yin wanka. Cewa mutum ya tara da iyalin shi thumma yaksilu, sai ya zamanto bai yi maniyi ba. Bayan ya yi wanka ya ta yana buga-buga ta sai maniyi ya yi mi ya zo daga baya. To na hukuncin shi ka hito banza, wannan bai wajabta mi yin wanka. Ko kuma a ba mutum kashi, kashin sai ya sami mani ya fito mishi, shi ma wannan sunan shi ka hito banza, wannan ba wajabtar da mi yin wanka. Haka kana tashi daga kwana kawai sai ga maniyi, nan babu sharaɗin sai ka ji daɗi, yanzu wajibi ne sai ka yi wanka. Na biyu, taghyibu hashafati dhakari kullaha aw qadriha fil farj wa in lam yahsul inzalun bila ha'ilin. Cewa a saduwar al'auran namiji da al'auran mace nan ko da babu maniyi, wajibi ne sai mutum ya yi wanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jasada thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Na uku, inqita'u damil haidi wan nifas, dokewar jinin al'ada da jinin haihuwa suna wajabtar da yin wanka. Na huɗu, islamul kafir, musuluntar kafiri, walau murtaddan, ko da wanda ya ridda ne. Na biyar daga cikin abubuwan da ke wajabtar da yin wanka akwai almautu, mutuwa. Idan mutum ya mutu, to wajibi ne a yi mishi wanka.
Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suke wajabtar da yin wanka. Hadithi na farko a cikin wannan babin, hadithi na 31, an Abi Hurairah radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طرق المدينة وهو جنب، قال: فانخنست منه فذهبت فاغتسلت، ثم جئت فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ قال: كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. فقال: سبحان الله، إن المسلم، وفي رواية إن المؤمن لا ينجس. Wannan hadithin na Abi Huraira ne, Allah ya ƙara yadda da shi. Abi Huraira yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam laqiyahu, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi fi ba'di turuq al-Madina, a wata hanya daga cikin hanyoyin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito yana cikin tahiya, sai ya haɗu da Abi Huraira a wata hanya daga cikin hanyoyin Madina. Wa huwa junubun, daidai wannan lokacin Abi Huraira yana cikin hali na janaba. Qala, yace fan khanastu minhu, sai ni ɓoye ma annabi. Ya taho sun haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cikin tahiya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na gaba yana baya, suna cikin tahiya, fan khanastu minhu, sai ya zame jikin shi, sai ya ja baya, sai ya ɓoye, sai ya bar annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana tahiya. Ya ce fa zahabtu, sai ni tahi, fa saltu, ni yi wanka, thumma ji'tu, sannan sai ni zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai annabi ya ce: aina kunta ya Aba Huraira? Ya kai Abu Huraira, ina har kasance, ina ka tahi? Qala, sai ya ce: kuntu junuban, ai na kasance za janaba, ma'abuci janaba, janaba gare ni lokacin da muka haɗu da kai ya annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakarihtu, sai ni kyamaci, an ujali saka, in zauna tare da kai, wa ana ala ghairi tahara, alhali bani da tsarki. Faqala, sai annabi ya ce: subhanallah, sarki ya tabbatar ma Allah. Innal muslima, lalle musulmi. A wata ruwa annabi ya ce innal mu'mina, lalle mai imani, la yanjus, ai baya najasa, ba najasa ba. Wannan hadithin yana ɗauke da wasu ma'anoni kamar haka: cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Abi Huraira a wata hanya daga cikin hanyoyin Madina. Lokacin da suka haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, daidai wannan lokacin Abi Huraira yana da janaba. A fansalla, sai ya zage cikin shi a ɓoye, ya ja baya daga annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda ya yi wanka, sannan ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake tambayar shi, me yasa, ina ya tafi? Sai ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa ai ga abin da ya same shi, da aka ya kyamaci zama tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya yi mamaki game da halin Abi Huraira, lokacin da shi Abi Huraira yake zaton cewa wai yanzu janabar da an gare shi kan matsayin mece, najasa ce.
Wanda bai kamata a ce ya zauna da najasa ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga sai Annabi yake ba shi labari cewa annal mu'mina la yanjus ala ayyati hali, kowane hali shi musulmi mai imani ba najasa ba ne. Da haka dai ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da janaba, wannan baya da laihi, jikin shi mai tsarki ne, jikin shi ba najasa ba ne. Wannan hadithin yana karantar da mu cewa wa kaunul janaba, ita janaba laisat najasa, ba najasa ba ce wadda take sabka ga jiki, balle a ce yanzu najasa ce wadda yana iya ku haɗa hannu ko ku haɗa jiki da shi, wannan najasa ya zama to ta yami ta tashi daga gare shi, kai ma ta yami ta same ka. Kaunul insan, kasantuwar mutum cewa shi mutum zati ne ba najasa ba ne, hayyan wa mayyitan. Shi ɗan adam musulmi mai imani jikin shi ba najasa ba ne, hayyan wa mayyitan, lokacin da yake raye da lokacin da yake mamaci, jikin shi ba najasa ba ne. Ba wai ana nuhin anna badanahu la tusibuhu najasa ba, ana nuhin wai jikin shi najasa ba ta samuwar shi ba, a'a, najasa tana iya samuwar mi jikin mutum, sai ya zamanto nan inda najasa ta taɓa shi ami shi addami najasar, amma ba jikin shi gaba ne ami ba an najasa ba. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam na yana karantar da Abi Huraira cewa fa zaman shi da janaba ba najasa ba ne jikin shi, dan ya zauna tare da shi ba da hiyaye ba. Hadithin yana karantar da mu jawazu ta'khiril ghusl min al janaba, kenan ya halatta mutum ya jinkirtar da mi wankan janaba. Da Abi Huraira janaba ta yi ta samai, bai yi wanka ba har lokacin da suka haɗu da wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan daga baya ta yi wanka. Ta'zim ahlil fadli, wannan hadithin yana karantar da mu girmamar da masu falala, wal ilmi, da girmamar da masu ilimi, was salah, da girmamar da mutanen kirki. In za ka zauna yake nan da masu falala, za ka zauna tare da malamai ko mutanen kirki, ana son ka zauna da su ala ahsanil hayati, akan kama mafi kyau. Kenan in za ka zama tare da malami ko mutumin kirki ko mai falala, kada ka zauna da shi kana da janaba, kada ka zauna tare da shi cikin dauɗa, kada ka zauna tare da shi kana mi kana wari. Ana son mutum ne wanda yake mai falala da matsayi, mutum ne wanda yake mai ilimi, to ka zauna da shi ala ahsanil hayati, kama mafi kyau. Na biyar, mashru'iyyat isti'dhan at-tabi'u lil matbu'i fil insiraf. Wannan hadithin yana karanta da mu kenan an shar'anta wanda ke biya ya nemi izinin wanda yake biya fil insiraf, lokacin da zai juyawa. Muna tare da kai, muna tahiya, ina gaba kana mi baya. To abin da a shari'a, in za ka jayewa ka huce ka bi wani wuri, to ka sanar da ni gabanin ka yi ka ja baya. Abi Huraira shi bai yi wannan ba. Faqad ankara Annabi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Huraira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci tahiyar da Abi Huraira ya min ghairi ilmihi, ba tare da sanin shi ba. Da haka Annabi ya ce, aina kunta ya Aba Huraira, ya kai Aba Huraira, ina kasance, ina ka tahi? Sai ya karanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam uzurin shi. Nan kuma Annabi ya karantar da shi wani karatu cewa ai kai aikin da kai, ai musulmi ko mai imani ba najasa ba ne, daga dan ka zauna tare da ni ba kai laifi ba. Wa zalika anna al-istidhan Min husnil adabi. Wannan yana karanta da muke nan neman izini yana daga cikin kyakkyawan ladabi. Idan kana ce da wanda yake babba gare ka ko malami gare ka, to idan za ka gwabce kai wani abu, ka nemi izinin shi, ka sanar da shi, sannan ka tai ka aikata wannan aikin. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, 32, an Aisha radiyallahu anha qalat: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه، ثم توضأ وضوءه للصلاة، ثم يغتسل، ثم يخلل بيديه شعره، حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء ثلاث مرات، ثم غسل سائر جسده. وقالت: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد نغترف منه جميعا. Wannan hadithin na Aisha ne radiyallahu anha. Wannan hadithin Aisha tana karantar da mu ne siffa ta wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da duk Annabi ya je wajen wankan janaba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ga siffar wankan da yake yi, saboda aiki ne na gida wanda kuma waɗanda a cikin gidan su suka yi cancanta su kawo kalan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan aikin. Aisha take cewa: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tasala min aljanabati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi wankan janaba, gasala yadaihi, Annabi zai wanke hannayen shi, thumma tawadda'a, sannan sai Annabi ya arwalla, wudu'ahu lis-sala, irin arwallar shi ta sallah, thumma yaghtasil, sannan sai yayi wanka, thumma yukhallilu bi yadayhi sha'rahu, sannan sai ya sa hannayensa ya tsatsage gashin kanshi, hatta idza dhanna, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da annahu qad arwa basharatahu, haƙiƙa ya jike fatar shi, ma'ana duk fatar kanshi ta yi ta samu ruwa. الظن هنا يراد به معنى الرجحان. Sai Annabi ya rinjayar da cewa yanzu ya jike fatar kanshi. Afada alaihi alma'a, zai ciko hannaye ne da ruwa ya zuba saman kanshi, thalatha marratin, sau uku. Thumma ghasala sa'ir jasadi, sannan sai Annabi ya wanke sauran jikin shi. Wa qalat, Aisha take cewa: kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina yin wanka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, min ina'in wahidin, a cikin ƙwarya guda ko roba guda ko kwano guda, na qatarifu minhu jami'an, muna kwanhwatowa, muna ɗobowa daga wannan kwanon tare da ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malla ya ce wa ma hadha al-ghusl al-kamil, tare da wannan wanka cikakke, fa innahu yakfihi huwa wa Aisha. Abu guda, roba guda, bokiti guda da za a ci ko ya ishi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Aisha radiyallahu anha. Wannan hadithin yana ɗauke da abubuwa kamar haka. Na farko, mashru'iyya, an shar'anta al-ghusl min al-janabati, wankan janaba, sawa'un duddai akana dhalika liinzalil maniyyi, wannan ya kasance ne ta hanyar hitar maniyyi, aw bi mujarradil ilaj, ko kuma a'a, al'auran mace kawai ta haɗu da mi al'auran namiji, kama sayati sarihan fi hadisi Abi Huraira insha Allah. Wannan bayanin zai zo a hadisin Abi Huraira. Na biyu, annal ghusl al-kamil, cikakken wanka shine Wannan hadithin da Aisha ta ambata, ta hanyar gabatar da fara wanke hannaye, sannan yin arwalla, sannan mutum ya yi mi, ya wanke kanshi, musamman wanda adda gashi da mi da yawa, to aiki ne a kan shi, wanda sai ya zuba ruwa ya murza, ya tabbatar da cewa dukkanin fatar kai ne ta jike da ruwa. In ba ta jike gaba ɗaya ba, to wankan ka bai yi ba. Da haka akwai aiki sosai ga wanda yana da mi gashi mai yawa. Bayan mutum ya wanke kanshi, sannan sai wanke sauran jikin shi. Aisha daga cewa kana idza tasala yadullu ala takrari hadha al-fi'l. Wannan yana nuni akan cewa annabi yana kwankoma wannan aikin inda al-ghusli min al-janabati, cewa duk lokacin da annabi zai wankan janaba haka yake yi. Kenan sai yi arwalla, bayan ya yi arwalla sannan ya yi mi, sannan ya yi wanka. Hadisi yana ɗauke da mi jawazu nazri ahadi zawjayn ila awrati al-akhar, cewa kenan ya halatta miji ya ga al'auran matar shi, ya halatta mata ta ga mi al'auran mijinta, saboda mi wankan da suke yi min ina'in wahidin, a cikin ƙwarya ɗaya. Taqdim wannan hadisi yana karanta da mu kenan in mutum zai arwalla, zai wanka, ya fara gabatar da mi gabbai na arwalla, ya fara wanke su, sannan sai ya mi, sai ya wanka. Malla a wannan hadisi ya ce amma ban da wanke ƙafafu. Idan mutum ya zo ya shahe ka ya ƙwalƙwalkunnai, yanzu zai jinkirtar da wanke ƙafafu ila ba'da lintihai, sai lokacin da ya ƙare wanke jikin shi gaba ɗaya, sannan sai ya wanke ƙafafun shi. Kama sayati, kamar yadda bayanin zai zo a hadithin Maimuna radiyallahu anha. A wannan hadithin malla ya ce ba za a wanke ƙafafu ba, za a jinkirta sai ƙarshen wanka sannan a wanke mi ƙafafu. Faɗar Aisha radiyallahu anha da ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi arwalla irin arwallar shi ta sallah, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke sauran jikin shi. Wannan yana nuni cewa kenan wanke gaban arwalla rafi'un lil hadathaini, yana doke hadussa guda biyu, al-akbar wal asghar, babban hadathi da ƙaramin hadathi. Fa innal amra alladhi yujibu, domin al'amarin da yake wajabtar da wanke gabbai lil janaba, idan janaba ta sami mutum, wala raf'il hadath al asghar, haka ma idan hadathi ƙarami ya samu mutum, mallace wahidun, duk abu guda ne. Da haka ake son idan za ka yi wankan na janaba ya zama tobi akwai arwalla a ciki, ita ce sifa kamila. Amma da mutum sai yi wankan ba da arwalla ba, kuma wankan shi yayi, wankan shi yayi sifatu ijza. Amma Maimuna bint al-Harith زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: وضعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء الجنابة، فأكفأ بيمينه على يساره مرتين أو ثلاثا، ثم غسل فرجه، ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثا، ثم مضمض واستنشق، ثم غسل وجهه وذراعيه، ثم أفاض على رأسه، ثم غسل سائر جسده، ثم تنحى فغسل رجليه، فأتيته بخرقة فلم يردها، فجعل ينقض الماء بيديه. Wannan hadithin na Maimuna ne bintul Harith, matar annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce zaujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, matar annabi, a ce zaujatin nabiyyi ba ko?
Wani yake a ce zaujin nabi ko zaujatin nabi sallallahu alaihi wasallam? Wani yake zaujati ko zauji? Zauji ko? Miya zauji? Miji. Zauji ko mata? Zauji yake ko a ce zaujatu? Eh?
Zaujatu.
Zaujatu ko? Masha Allah. Ta makoma makaranci loga. An gane ku. Ba a cewa nan zaujatu ko? Arus ango. Arus amarya. Ba a cewa arusa ko? Arus ango, arus amarya. Amma makoma makaranci larabci. Maimuna matar Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa wada'tu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wudu' al-janabati. Na aje ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wudu' al-janabati, ruwan wankan janaba. Wa ya ga ce wudu shine abin arwalla, ma'ana ruwan da ake arwalla da su. Nan da ta ce wudu aljanaba tana nuhin ruwan da zai yi wankan janaba da su. In an ga ce wu, an kai mawawan dhamma, sai zamanto arwalla. Idan an ga ce wa bi fathil wawi, shi kuma yana nuhin mi ruwan arwalla. Shi a bambancin su wa da mi wu. To ta ce na aje ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan wankan shi na janaba. Fa aka fa'a, sai Annabi ya karkata wannan abin da adda ruwa a ciki, biyaminihi, da hannun shi na dama, ala yasarihi, sai ya zuba ruwa ga hannun shi na hagu. Da ya zuba ruwa ga hannun shi na hagu, sai ya wanke hannayen shi marrataini aw thalathan, sau biyu ko sau uku. Thumma ghasala farjahu, sannan sai Annabi ya wanke al'aurar shi. Ina Annabi yayi tsarki. Thumma daraba yadahu bil ardi, sannan sai Annabi ya goga hannun shi ga ƙasa, aw al ha'iti, ko gina ko kuma bango, marrataini aw thalathan, sau biyu ko sau uku. Thumma madmada, sannan Annabi ya kurkura bakin shi, wastan shaqa, ya shaƙa ruwa ya fiyace. Thumma ghasala wajhahu, sannan Annabi ya wanke fuskar shi, wa dhira'aihi, Annabi ya wanke hannayen shi. Thumma afada ala ra'sihi, sannan sai ya ciko hannayen shi da ruwa ya zuba saman kanshi, ya wanke kanshi. Thumma ghasala sa'ira jasadihi, sannan sai ya wanke sauran jikin shi. Thumma tanaha, sai Annabi ya kurkusa daga inda ya wanka, fa ghasala rijlaihi, sai Annabi ya wanke kafafun shi. Maimuna take cewa fa ataitu bi kharqatin, sai ni zo ma Annabi da kharqa, kamar ka ce kyalle ko tawul. Falam yuridha, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nufaci wannan abin ba. Falam yuridha ko kuma falam yuridha bi dhammil ya'i, kana ma ya'un dhamma, kace yuridha wa kasr ra, sai kama ra'un kasara wa iskanid dal, yuridha min al-irada. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nufaci wannan abin ba, bai amshi kallon ba. Faja'ala, sai Annabi ya kasance yanqudul ma'a, yana share waɗannan ruwan biyadaihi, da hannayen shi. Wannan hadithin shi ma kamar hadithin da ya gabata ne. Wa fihi fawaidun, a cikin wannan hadithin akwai fa'idoji, wanda ɗaya daga ciki, hadithi na farko, an ambata mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke hannayen shi, amma a kumshi suno Annabi ya wanke, ba faɗi ba. Wa fi hadha alhadith, amma wannan hadithin na Maimuna, An ambata mana cewa wanke hannaye ne sau biyu ko sau uku. Wa fi hadha alhadith, a wannan hadithin kuma na Maimuna, an ambata mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya wanke hannayen shi, Annabi ya yi tsarki, wanda wancan hadithin na Aisha bata zo da wannan ba. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goga hannun shi ga ƙasa ko gina sau biyu ko sau uku. Sai malamai suka ce a nan annahu yu'fa, kenan an yahe ma mutum an baqiyyati ra'iha ba'da dalkiha bil ardi. Idan mutum ya goga hannun shi ga ƙasa ko ya goga hannun shi ga bango sau biyu ko sau uku, to sai ya zamanto kashi ne ya wanke hannun shi, kuma har yanzu akwai sauran wannan mi warin ga hannun shi, to yu'fa, an yahe mai. In dai ya abin da shari'a ta ce ya goga sau biyu ko sau uku, to in akwai wani abu da ya rage na wari, an yahe mishi. Wannan hadisin cewa ya ta'ayyan yana bayyana muna cewa kenan ana son lokacin da mutum zai yi wankan janaba, lokacin da ya zo wajen wanke al'aurar shi, to lokacin ake so ya kulla mi niyya ta wannan wankan da zai na mi na janaba. Wa fil hadith al-awwal, hadisi na farko, an ambata mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi arwalla irin arwallar shi ta sallah. Idan aka ce Annabi ya yi arwalla irin arwallar shi ta sallah, wa ya qatadi, wannan yana hukumtar da cewa annahu ghasala rijlihi, kenan har ƙafafu ne ya wanki. Amma a wannan hadithin ya zo ƙarara cewa Annabi ya wanke ƙafafun shi ne ba'da ghaslil jasadi, bayan Annabi ya wanke jikin shi. Sai malamai suka ce al-ahsan, abin da yake a haɗa wannan hadithin na Maimuna da hadithin Aisha radiyallahu anha, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi arwalla, arwalla kamila a hadithin Maimuna, cewa walakin na sai dai Annabi gasala rijlaihi marratan thaniya, Annabi ya sake wanke ƙafafun shi ne shuɗi na biyu bayan ya wanke jikin shi, fi makanin akhar, a wani wuri na daban, saboda wurin da ya yi wanka ɗin yana iya yiwuwa akwai wata ƙasa da a gurin wanda wankan da yake yi wannan ƙazamta tana bultso mishi gami ga ƙafafu. Da haka da Annabi ya ƙara wanka sai ya gurgusa ya wanke mi ƙafafun shi. Suka ce hadithin wannan na Maimuna ba wai yana nuna bai wanke ƙafafun shi ba sai da ya zo wajen mi arwalla, illa dai Annabi ya sake wanke ƙafafun shi ne shuɗi na biyu bayan ya gama mi wankan shi. Suka ce saboda hadisin Aisha shi ya nuna cewa kenan har ƙafafu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ya wanke. Da haka in ka wanke ƙafafunka sannan ka yi wanka, bayan ka gama wankan sannan ka sake wanke ƙafafu kuma ya yi. In kuma da ka zo wajen wanka baka wanke ƙafafu ba, ka yi aiki da wannan hadisin a zahiri na Maimuna, sannan daga baya bayan ka gama wanka kuma ka wanke ƙafafu, wannan wankan naka ya yi. Fa'ida ta gaba, cewa annahu, yadda lamari yake, cewa wannan hadisin yana nuna kenan idan ka zo wajen wanka, abin da aka nuhi da jasad al-ghusl ta'mimul badani bil ma, ka haɗa jikinka da ruwa. Kenan in ka watsa ruwan sai ka yi sai ka cuɗanya, ya zamanto akwai mi addalku a ciki, wanda addalku cuɗanyawa wannan sunna ce. A wannan hadisin na Maimuna cewa ta zo ma Annabi da kyalle don ya busar da gabbai ne, ya shahi waɗannan ruwan gabbai ne su bushe. Falam ya qabalha, amma Annabi bai karɓa ba. Sai Annabi ya zamanto yana share ruwan da mi da hannayen shi.
Suka ce wannan shi yahi. Da za ka sa ƙyallen ka shahe ba kai mi ba, ba kai lehi ba. Amma ka sa hannayenka shi karɓe shi yayi mi, shi yahi. Malla ya ce anna wanke jiki marratan wahida, so ɗaya. In so guda kan wanke jikinka ko ina ya samu ruwa yayi. Wa ba'dhum, sashen malamai suka ce a'a, sai mutum yayi sau uku, qiyasan alal wudu, cewa za a yi qiyasi akan mi arwalla. Hadha, wannan ikhtiyaru Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya tahi da Abdurrahman Sa'di. Haka ma Imam Ahmad a ɗayan maganganun shi ya ce akan haka, cewa kana iya yin sau ɗaya, sannan kuma kana iya yi sau nawa? Sau uku. Wannan duk wanda mutum yayi yayi. In so ɗaya kai, in dai jikinka gaba ɗaya ya haɗe da ruwa, to za ka yi wankan janaba. In kuma sau uku ka yi, yanzu ka yi ƙiyasi akan mi arwalla. Kuma wannan atyabu ai ko ya yi daɗi, ka yi samun natsuwa a mi a rayuwarka na ka wanke jikinka sau nawa? Sau uku. Da haka hadisan suna karantar da mu sifa kamila ta wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin ai yanzu don iya wankan janaba ko? Eh? Kowa ya iya. Na'am, idan aka zo wankan janaba, da mutum ya zo wankan janaba, awwalan zai fara wanke kanshi ai ko? Ko ba haka ba ne? Me zai fara wankewa? Tsarki zai fara yi ko? Zai fara wanke hannayen shi sau nawa? Sau uku. Kuma da ya zo an aje mai roba ta wanka ko bokiti ne na wanka, zai tsumbula hannu ne ciki. Yawwa, domin ɗan fara ganewa. Na'am, kace kun ji tambayar shigo cikin bayanan da aka gabatar cewa wannan wankan shi a wankan janaba, shi a wankan ɗokewa al'ada da jinin mi haihuwa, wankan musulunci ko wankan gawa, don haka kalar take. To wai mutum na iya yi ne juma'a? Eh, shi aka yi ran juma'a, sifa guda ce. Haka aka yi idan za a je wajen mi idi, dai sifa guda ce. An gane ko? Da za ka yi haka ka ta kai, haka aka son ka yi mi ka ta idi, haka aka son ka yi ka ta mi juma'a. An gane ku? Haka bayanan da ya gabata. Niyya ita mi innamal a'malu ai bin niyyat. Ba ka tayar da juma'a ka yi wanka ka yi da niyyar janaba ai ku. To da janaba za ta same ka kuma ga juma'a, wace niyya za ka yi? Niyyar juma'a ko niyyar janaba? Mu yi magana. Da niyyar ɗokewar janaba za ka wankan ko da niyyar juma'a?
Niyyar janaba.
Eh? Kenan janaba ta yi juma'a ƙarhi. Wankan janaba ya yi na juma'a ƙarhi.
Wallah ya yi shi kare.
A tambaya ta kai. Wankan juma'a ya ce wajibi na ko ba wajibi na ba? Kaga tambaya ta yi.
Ba wajibi da.
Wankan juma'a mustahabi na ku? Annabi ya ce ayi wankan juma'a wajibi ne ala kulli muhtalimin. Ko ba haka ba ne? Amma wajubu ikhtiyarin ne. Wajabci ne na mi na zaɓi. Annabi ya ce duk wanda ya yi arwalla dan juma'a, sai annabi ya ce madalla. Sai annabi ya ce wanda ya wanka wankan shi yahi. Kenan da za ka yi arwalla ka taya ka juma'a, juma'a ka lahiya lau take. Amma wanda ya wanka ya yi ya hika. Amma ana cewa in ka yi kawai a wannan lakka da jaraba ka yi sallarka, amma wanda ya wanka ya hika. Annabi ya faɗi wannan? Bai faɗi wannan ba. Shi wankan janaba wajibi ne. Wankan juma'a ƙauli ne na malamai. Wasu ta akan cewa wajibi ne, wasu ta akan cewa mi mustahabbi ne. An so dai kai wanka mi ran juma'a. Da kenan sai kai da niyyar dokewar mi janaba. Da kai da niyyar dokewar janaba yayi. Akwai malaman da ke cewa kana iya yin da niyya biyu.
Da niyyar ɗokewar janaba da kuma mi wankan juma'a din. Da fata Allah ya samu dace. Niyya wa in babu niyya ba wanka kai ba. In babu niyya ba wanka kai ba. Ka ne wanke gabanka ka hito. Ka wanke jikinka amma ba wanka ne na shari'a ba. Za ka sai ka yi wanka a nan. Ba sai ka yi mi, sai ka yi niyya. Da fata Allah ya samu dace. Na'am. Ni gare mu.
Minti 5.
Na'am. A ƙwarai ku. Kun ji tambayar shigo. Ni ya ce?
Sai yayin mutum ya ruwa ga buta kuma ya ga bokiti. Ya yanke hannu da kuma sai yana son wala a cikin.
An gane ku, ya ce ruwa ya ɗobo ga buta, sannan kuma ya ɗobo ga roba misali ko bokiti. To yanzu sai ya wanke hannaye ne da butan nan, ya zuba ruwa ga hannaye ne ya wanke. Bayan ya wanke sai ya yi tsarki. Bayan ya yi tsarki, to shin yanzu yana iya tsumbula hannu ne cikin wannan bokitin ko sai ya sake wanke hannaye ne? A'a, ba sai ya sake wankewa ba. Ai ka wanke. Illa dai wanda kai ka tsumbula hannayenka a cikin wannan bokitin ka ɗobo ruwa ka ci gaba da mi da aikin da za ka yi. An gane ku? Don Allah ya sa mu dace. An gane ku? Wannan wankan da yawa ba a iya shi ba. Miji bai iya ba, to yana gami ga matar shi. Wasannan sai ya ce a wai shi kuma ya shiga ji. Waya ce ya yi wanka da mi, waya tare da mata ce, wai kuma ya shiga ji. An gane ku? Kuma ya aka ji ku? To mesa ba ka jin kuma a ce ga ɗanka nan? Ai ya kamata a ce ka ji kuma a ce ɗan wani. Ko ba haka ba ne? Matarka za ka jin kumyarta. Annabi ya yi wanka da ni tare da matar shi Aisha radiyallahu anha. Ka kai kumyar annabi? Eh? Sallallahu alaihi wasallam. Ke kai kumyar Aisha radiyallahu anha? Ƙauyanci na ƙatan yabba ƙauye yake ki ce a wai ke ba ki iya taya tare da mijin ki wanka, ya nuna ƙatan yabba ƙauye yake. Ba ke waye gami ba ga addini ba. Koyo zaki. Gane ko? Allah ya ji kan marigayi Albani, ce ya haɗu da wadda ma ya bayani akan janaba, wata tsohuwa bata ma iya faɗin ta ba. Ya ce yanda ko ke aure, ta ce har jikoki tana da. Ita bata ma san komi a janaba ba, balle ta iya wankanta. To haka akwai kura. Allah ya sauwaƙa. ‘Ya'yanmu haka suke. Ba ta faɗa mata ibada sai radda an ka wanke ta. Za a kai ta sai a ce to ki rinka sallah. Wai ki rinka azumi. In janaba ta same ki ta wanka, a to za ta yi ne. Ba ta san yadda za ta yi ba. Da haka akwai kura. An gane ko? Ana ta sallah Allah bai amsa ba. Daga sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Masu tsoraye sura ba ta lisahuwa. Wala akwai matsala. In janaba ta same ka, wala akwai matsala in ruwa ba shiga ciki ba. Kai ta banka sallah babu ruwan Allah da ita. Zaka sai mu yi ƙoƙarin gyarawa. Na'am.
Minti guda.
Ok, to lokaci yayi. An gane ku?
Akwai tambaya.
Eh, in tana shiga, an ba ta shiga sai ba ya jetta.
Tana shiga.
Na'am.
Tambayar ba ta cikin karatu.
To, ƴan wanda na sani ta ita.
Mallam, ne illar kwana bayan sallar subahi?
Illar?
Kwana bayan sallar subahi.
Eh, to, ni dai ban ga nasi ba ta kwana. Amma dai za a bincika insha Allah. Wasanci yana kawo waye ce ya ku? Ko ba haka an ga ce ba? An ce kwana bayan sallar asuba yana kawo ciya. In dai ban san shi ba gaskiya. Kuma na san akwai waɗanda suna ta nema kwanansu ta asuba kuma wala sun yi ka kuɗi. Na dai san akwai su ko babu su. To, amma dai za a bincika a gani. Na'am. Wanje?
Ni ma tambayar da nake so.
Ok, ehen, aka ce gina. To, in an ka ce gina mun kai ta'amimi ba bambanci tsakanin ginan laka da kuma ginan mi, ginan suminti.
Tunda akwai malaman da kake cewa ya ma halatta ka sa sabulu. An gane ko? In ka yi tsarki akwai toka, sai ka yi mi, ka goga hannunka, ka wanke ɗaya, biyu ko kuma sau uku. To yanda an ga ce ai da sabulu, to yana ga gina. An gane ko? Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.